Farashin buhun shinkafar Hausa ya yi tashin goron zabi a kasuwar Dawanau da ke jihar Kano a wannan mako na shagulgulan Sallah ƙarama, inda ake sayar da shi tsakanin ₦20,000 zuwa ₦130,000, daga ₦100,000 da aka sayar a makon da ya gabata. A kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna kuma farashin ya kai ₦100,000 daga ₦90,000. Sai dai farashin bai sauya ba a babbar kasuwar Mile 12 da ke jihar Legas, inda ake sayar da buhun shinkafar kan ₦90,000. Haka zalika a kasuwar Giwa jihar Kaduna, farashin bai sauya ba sosai, inda yake tsakanin ₦90,000 zuwa 100,000 kamar yadda aka sayar a baya. A kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina kuwa, an samu sauƙin farashi tsakanin ₦5,000 zuwa 10,000, inda farashin ya koma tsakanin ₦85,000 zuwa 90,000, daga ₦90,000 zuwa 95,000 a makon jiya. A ɓangaren shinkafar waje wato foreign rice ba a samu canji mai yawa ba. A kasuwar Giwa ta Kaduna ana ci gaba da sayar da ita kan ₦75,000, yayin da a Mile 12 da ke Legas aka sayar da ita kan ₦70,000. Sai dai a kasuwar Dawanau ta Kano an samu ƙarin 1,000 inda farashin ya tashi zuwa ₦62,000 daga ₦61,000. Game da masara, har yanzu farashi ya fi tsada a kasuwar Mile 12 ta Legas, inda buhun yake kan ₦40,000. A Mai Aduwa ta Katsina, ana sayar da ita kan ₦34,000, yayin da a Saminaka ta Kaduna ta fi sauƙi inda ake sayar da buhun kan ₦26,000. A kasuwar Dawanau ta Kano an samu ƙarin ₦6,000 kan masara, inda farashin ya tashi zuwa ₦35,000 daga ₦29,000. A kasuwar Giwa ta Kaduna kuma ana sayar da buhun masara tsakanin ₦27,000 zuwa 29,000. A ɓangaren wake, mafi tsada yana kasuwar Mile 12 ta Legas, inda buhun ke kan ₦120,000 ba tare da sauyi ba. A Dawanau ta Kano farashin ya kai tsakanin ₦85,000 zuwa 90,000 daga ₦73,000 a makon jiya. A kasuwar Giwa ta Kaduna ana sayar da wake tsakanin ₦75,000 zuwa 85,000. A Saminaka kuma farashin wake ya tsaya kan ₦75,000. A ɓangaren taliyar spaghetti a kasuwar Giwa ta Kaduna ana sayar da katan ɗin kan ₦16,000, yayin da Mile 12 Lagos yake a ₦15,500. A Saminaka kuwa ana sayar da shi kan ₦14,000, yayin da a Mai Aduwa yake tsakanin ₦14,700 zuwa 14,800. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.